Yanda za a samu koyarwar waɗannan addinai guda biyu don zamantakewa ta wannan al'umma, zamantakewa mai kyau, wanda za a raba shi da munasabar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba wajen ikhtira'in wannan mawdu'at, wanda ni sai Allah ya yi min babban rabo cewa zan tattauna wato manhajin da shugaban halitta ya bada wajen adalci da kuma daidaito tsakanin al'umma. To wataƙila sai na kasa bin wancan mawdu'in, sai na ba wa takardar mawdu'in suna Manhaju Nabiyyir Rahma fil Adli wal Musawat, kamar gwadabi da layin da ma'aikin Allah ya ɗora mabiyansa wajen yin adalci da musawati, daidaito. Amma namuzat shine mu kalli mu'amalar da yayi da abokan zama, waɗanda su ne malaman da ma'aikin Allah ya koyar da su, suka koya suka koyar. To wataƙila idan an bi takardar, abin da za a samu a ciki ba shi da yawa. Na farko dai, tunda an ce annabin musulunci, wataƙila muna buƙatar mu san menene addinin. Sannan akwai risalatul Islam, risalatun alamiyya. Saƙon da ma'aikin Allah yake ɗauke da shi bai taƙaita ga iya jazirar Larabawa ba, duk duniya Allah ya aiko wa annabi. Sannan wataƙila sai mu ga ta'arifin musawati da adalin da ake so. Wataƙila sai mu ga kalmar musawati za ta yi daidai da kalmar adalci ko ba za ta yi ba. A cikin wannan za mu dinga ɗan samun samfur, ko dai daga aya ko daga hadisi ko daga abin da ya faru a rayuwar wannan annabi na rahama zuwa ga halitta. Sannan sai conclusion, shine khatima. To wataƙila tarifinmu na farko shine a tarif bil Islam, mu ba da definition na addini. To a nan ina da wani ƙalubale guda ɗaya. Kullum ban yadda a cewa addinin musulunci addini samawi ba. Ni na fi son a ce da shi addini al'ilahi, don mu kauce yi wa Allah guri. Sai muka ce addinu al'ilahi, ba addinu as-samawi ba. Ana cewa al-kutubu samawiyya, nakan ce al-kutubul ilahiyya. Don haka wannan addinin na Ubangiji ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi ga mafi adalcin halitta. Yasa aka san addinin da cewa sunansa addinin adalci, kuma shine addinin da Allah Ta'ala ya saukar ta harshen wannan annabin, wanda ya shafi ɓangarori daban-daban. Akwai hukunce-hukunce, hukuncin nan cikin ibada da al'ada da mu'amala da hukunce-hukunce da shaida da sauran rayuwa. Kenan addinin addini ne shakundum, rayuwa ce gaba ɗaya a ciki. To a dunkule wannan shine ma'anar addinin musulunci. Risalar da Allah ya aiko ma'aikin Allah da ita, mun kira ta da sunan risala alamiya, ma'ana risala ce ta duniya gaba ɗaya. Me yasa muka ce risala ce ta duniya? Allah haka ya ambata masa: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aiken da muka yi maka, mun aiko ka ne dan ka zame wa duniya rahama, ka zame wa duniya jin kai. Wannan ayar tana gwada mana cewa saƙon da ma'aikin Allah ya zo da shi ya haɗe wa alam gaba ɗaya, ko mai magana ko mai kurum. Mai magana wanda yake da harshe, wanda yake kurum shine wanda ya kasance jamidi. Zai ishe mu cewa addinin addinin kowa da kowa ne, da ɗan adam daban da ba ɗan adam ba. Wannan za mu iya ganin akwai ƙalubale, ko in ce akwai challenges da yawa da ɗan adam da wanda ba ɗan adam ba wajen almufakkirun, masu tunani. Idan an ce an aiko ma'aikin Allah risalarsa har wanda ba ɗan adam ba, za ka ga cewa har sandararren abu, in mun kalli yadda ma'aikin Allah ya taɓa dutsen Uhud, ya ce da shi, "Dutsen Uhud, yi shiru, saurara, wanda suke kanka nabiyun wa siddiqun wa shahidai," ko a ce wa shahidai ne, ko wanda ke kanka, kafa suke taka ka, annabi ne da siddiqi da shahidai guda biyu. Kaga dutsen sai ya ji, sai ya saurara. Ashe risalarsa risala ce har zuwa ga jawamid. Risalarsa Risala ce zuwa ga mala'iku wanda su dama ba a ma ce a kira su ba, dama a shirye suke, amma sun sami amfanin rahamar risalarsa ta shirifan don su samu ɗaukakar sun taɓa amsa kiran shugaban halitta. Don haka bare kuma dabbobi, ga labarin damo, ga labarin barewa. In ana maganan tausayi, sai ka nemo labarin baghiya min bagaya bani Isra'il wadda ta shayar da kare, kare ta samu aljanna. To idan za a shayar da kare a samu aljanna, ashe addinin ya haɗa hadda ɗan adam da wanda ba ɗan adam ba, daga dabbobi kuma sauran halittu. Za mu ga saboda a ji tausayin abin halitta, ma'aikin Allah ya ba mu wata ƙa'ida amma cewa inna Allah katabal ihsan ala kulli shay. Allah ya ce a kyautata wa kowa. Idan hukuncin kisa ya kama, kada a yi musula. Idan halaccin yanka ya kama, a wasa wuka don abin da za a yanka ya huta, a hutar da shi da wuri. Wannan yana nuna mana ashe kenan shi ɗan adam a duk inda yake a wannan risala ta ma'aikin Allah abin girmamawa ne, abin a kula da shi ne. Ma'aikin Allah sai ya nuna mana yanda adala ɗin da musawati ɗin yake. Sai ke cewa cikin wata doguwar huɗuba tasa da ya yi a ranar da ya yi hajjin bankwana da halitta, yake cewa inna rabbakum wahidun wa inna abakum wahidun, la fadla li arabiyyin ala ajami. Har ya faɗi abubuwa jingim, sai ce illa bi taqwa. Wanda yake son ya ga wani, to a ga yafi kowa tsoron Allah. Wannan yana nuna mana ashe risalar da ma'aikin Allah ya zo da ita risala ce alamiya. Allah ta'ala a wani gurin sai ya ja mana wata aya da yake gwada mana risalarsa risala ce alamiya, cikin ayar ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. To inda sirrin yake da ya ce wa qaba'ila lita'arafu, bai ce litatafadalu ba, sai ce lita'arafu, dan ku fahimci junanku wajen mu'amala. Shine hikimar halittar ku jinsuna mabambanta, maza da mata. To daga ɗan wannan aslu da muka kawo, za mu yadda cewa ashe saƙon da ma'aikin Allah ya kawo duniya saƙo ne ami, ya game kowa da kowa. Sai mu je nukuɗan mu ta biyu, ta'arifin musawatu ko ta'arifin al'adalu. A nan wataƙila za mu fara ɗaukan musawatu ɗin, daidaito. A wajen maganan daidaito, wataƙila abin da zai fara zuwa cikin tunaninmu shine, shin abin da ake cewa daidaito shine ka daidaita kowa daidai wa daida? In shine, to kenan shine adalci. Idan ko ba shi ba ne, to musawati daban, adalci daban. Amsar shine ba daidai ba ne. Anan aka sami tunani na mutane iri biyu, mufakkirun, masu tunani masu ittijahi iri biyu. Akwai tunani na Turawan Yamma, wanda su abin da suke kira da musawati shine izalatul fawariq bainan nas, fannasu sawa'un la yufarriquhum dinun wala shar'un wala qanun wala jins, wa summi bil musawati al mutlaqa. Masu wannan ideology ɗin, masu wannan tunanin, shine duk wani demarcating da zai raba wani da wani a share shi, a share demarcating wanda zai raba wani da wani. Shiga ƙungiyoyi wanda suke shigowa don taimakon ɗan adam, za a samu ƙungiyoyin da suke maganan a cire wato shamakin da ya raba tsakanin jinsi. In aka tafi da su a hankali, za a samu ba haka abin zai zama ba. Idan sun shigo ƙasashenmu na Afirka sun ce mai ƙoƙarin wato share shamakin da ke tsakanin jinsi, sai mu ce ƙasashen Turai har yanzu baka taɓa zuwa ƙasar Turai kaga ba a raba banɗaki ba. Za ka zama wannan male, wannan for female. Muna da tsarin wasanni na duniya, ba mu taɓa ganin an haɗa kulab ɗin maza da mata ba, sun raba. To idan su sun raba, me sai mun haɗa? To wannan shi yasa dole in an bace ta almusawatul mutlaqa, ya kasance a koyarwar wannan addinin a yi mata kallo na musamman. Ittijahi na biyu sunan suka tafi akan cewa a sami almumasalal kamila tsakanin abubuwa, amma akwai abin da shari'a ta ce a'a, a banda kaza, banda kaza, banda kaza, banda kaza. To a nan sai ka ga Wannan zai nuna maka akwai wanda ba za a haɗa shi da wannan ba. Wa yastawil ahya wal amwat wala zakaru kal unsa. Wannan zai gwada maka ita wannan musawata din sai an koma abin da shari'a take kira zuwa gare shi. Akan wannan za mu ga ashe idan an ce musawati, daidai wa daida ko daidaito, a wani gurin ne ake samun daidaito. To amma idan ana son a sami adalci fa, to sai daidaito ya shigo ciki sannan adalci ya tabbata. Inda a ce daidaito bai shigo ciki ba, duk yanda ka yi ƙoƙarin yi wa abu adalci, sai ka samu daidaito ya shigo a cikin wannan. Da haka idan ka tafi ta'arifin adalci a cikin harshen Larabci, shine duk abin da ba zalunci ba, abin da kai wa wani ko kai wa wani ɓangare amma babu zalunci a ciki, to wannan shi ake ce da shi adalci a gurin malaman harshe. Dan kullum sau da yawa terminology na ma'abota fanni yana wahalar da mutane, kowa sai ya ɗauka in ya samu Larabci kawai ya ishe shi. Dole sai akwai terminology, ma'ana sai ka sami istilahin malaman fanni sannan ka iya fitar da hukunci in ana so ya fita. Kaga watakila idan Dakta Professor yana maganar a bina'i a gurin sa shi a department ɗinsa shine rashin canjin ƙarshen kalma. Amma idan muka tafi gurin alƙali aka ce bina'i, sai ya ce wato shine tarawa tsakanin ma'aurata. Idan muka je ina injiniya shugaban taro, shi kuma sai ya ce a'a, bina'i shine haɗa tubali da tubali a tashi gini, shine bina'i. To dole sai an ga idan an faɗi kalma a gurin suwa. To a harshe na addini, abin da ake ce da shi adalci shine wada'u shay'i fi mawdi'ihi. Duk abin da aka ce na abu kaza ne, to a ga wannan abun a wannan gurin. Dukkan takalminka kar ka sa shi aka, duk dattin hularka kar ka sa ta a kafa. Ina ne mahallin hula kuma dattinta? Kai. Ina ne mahallin takalmi kuma wankinsa? Kafa. To wannan shi ake ce da shi adalci, wato yana kishiyar zalunci kenan. A gurin malamai suka ce shine a sanya abu kar a ƙetara, kar a gaza. Wanda ya sifantu da wannan sifar shi ake ce da shi adali. Shi ma adalin nan sai mun kalli gurin suwa. In mun kalli gurin malaman usulu ko malaman hadisi ko malaman abin nan, sukan ce da mu wal adalu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi sagaira. Amma idan ka dawo mazhabin Shehul Islam, sufanci ko sai maka wannan ba shine adalci ba. Shehu, ta ya za mu gane adalci a gurin ku sufaye? Sai ce shine wanda ake bin sa dab da dab, a ƙirga kwana 360 a ga yayi ƙarya sau ɗaya da kuskure, shine adali. Yawwa, wataƙila wannan akwai inda nukudan na ɗan fito da ita, in an duba za a gani. Da haka akan wannan sai mu ga kullum abin da Allah yake cewa da mu shine ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qist, ai ƙoƙarin kafa adalci, shuhada alillah. Kuma in mutum zai ba da shaida, Allah zai gano, walau ala anfusikum, ko akan kanku ne. Ba zan manta muna firamare akwai wani ɗan ajinmu, sunansa Malam Bala mai gaskiya. Idan aka yi laifi aka zo aka tambaya aka yi, sai ce zan faɗi yadda aka yi. Wane ne ya ce kaza, ni kuma na ce kaza, na ce kaza, wane ya maru, ni kuma tankaɗe masa ƙeya. In abu ya shafe sai ya faɗa. Saboda haka idan an shigo shi ake tambayar yaya aka yi abu, inda shi ko da aminin sai ya faɗa. Kaga ma'ana walau ala anfusikum auladinul aqrabin, ko abin ya shafi iyaye ko ya shafi dangi. In yahu ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. Komai wadata komai babu, a zauna da Allah lami lafiya yafi komai. Wannan aya tana nuna mana kiran da Allah yake yi a yi wa duniya adalci. Wataƙila za a ga na kawo hadisai wanda ma'aikin Allah yake nuna waɗanda Allah ya ƙaddara wa adalci ga yanda suke. In an bi takarda za a ganta sosai, amma mafi shuhura wanda ya kamata mu sashi a hankali shine waɗansu mutum bakwai da Allah yake sai su ƙarshen inuwa ran da babu wata inuwa sai wannan. Na farkon su al-imamul adil. To adalci ɗin nan akwai abubuwa jingim da ake sa a gano adalci a ciki. Na kawo wajen magana, wai za qultum fa'adilu walau kana za qurba. In dai har za ku yi magana, to ku faɗa abin da kance shine adalci, ko da kana magana ne akan wanda kake so. Wannan ana kiran zuwa ga mutum ya adalci tsakanin wanda zai magana ko zai ba da shaida a kansa. Akwai adalci a gangar jiki, cewa jikinka ka yi masa adalci, saboda hadisin Abdullahi dan Amru Wanda ma'aikin Allah ce, na ji an ce kana azumi duk rana, kana kwanan sallah, ce ka daina yi, jikinka nan yana da haƙƙi a kanka. To wannan shi ma mun kawo don mu sami wato ainihin kamar shaidan ma'aikin Allah cikin aiwa jiki adalci. Akwai adala tsakanin sigarar aula da ƙananan yara. Shi ma mun kawo wato ainihin wata mas'ala guda ɗaya wanda ma'aikin Allah ya ce ma wani sahabi, wanda ma'aikin Allah ya nuna yanda ake har ƙananan yara kar a shiga haƙƙinsu. Wataƙila akwai misalai da yawa. In ma'aikin Allah yana sallah ya ji kukan yaro ko jariri, yakan taƙaita. Wani gurin yake ba wa limamai shawara, idan ɗayanku ne wa mutane limanci, da Allah so ya sauƙaƙa, kada daɗin karatu ko ganin wane ne ke bi na sallah in tsawaita in yi tilawa ya jiwo karatu na ba wannan. In mutum yana yi mutane limanci ya takaita, domin cikin jama'ar ma'aikin Allah ya ce akwai as-saghir, akwai al-kabir, akwai zalhaja. Idan mutum yana sallah shi kaɗai kuwa ya tsawaita iya yanda zai iya yi. To akwai misalai da yawa da muka kawo cikin wannan, kamar labarin da ma'aikin Allah ya ƙi yadda ya sanya kansa shaida cikin mutumin da ya bai wa ɗansa wani abu bai bai wa ɗayan ba. To akwai adala tsakanin ra'iyya, wanda tsakanin wanda ake jagoranta ake mulka. Akwai maganganu masu yawa. Za mu ga kisar Usamatu bin Zaid, wanda ya zo labarin da zai ceci wata mata da aka tuhumce ta da taɓa kayan mutane, ɗan hannu, ‘yar dangi ce, Makhzumiyya ce. Ma'aikin Allah ce da shi, haba Usama, za ka nemi ceton mai laifi cin haddin da Allah ya ce a yi? To kusan cewa yana daga abin da ya halakar da al'ummar da suka gabata. Kanu iza saraka sharifu tarakuhu wa iza saraka dhifa qamu alaihi alhad. Sannan mun ba da misalai da yawa. Akwai adala tsakanin almutabaya ainihi cinikayya, kuma adala tsakanin masu cinikayya ita ma mun ba da misalai, amma abin da muka fi kawowa kissar Jarir ibn Abdullah, wanda ma'aikin Allah ce, Jarir zo, lallai kai mun mubaya'a akan imani da mutum. Sai ce, ma'aikin Allah ne maka mubaya'a akan haka. Ana nan ana nan, sannan sai Jarir ya kai taguwa kasuwa. Ya kai taguwa kasuwa, sai mutumin ya sai taguwar dirhami 45,000, dirhami 45,000. Ya ja taguwa ya tafi. Jariri sai tana ya face alkawari ne zai wa kowa adalci da kyautatawa. Sai ce a dawo da mutumin nan, da bawan Allah, ka sai taguwa? Ya ce na sai taguwa. To ina da magana. Sai ce a ba wata magana, ka sayar min na saya, na biya kuɗin ka. Ya ce a'a, maganar kai za ta taimaka. Ya ce a'a, ni dai kar ka yi min wayo, ka sayar na saya. Ya ce tambaya ɗaya zan maka, don Allah, ka sai taguwan nan mahauci ne kai za ka yanka ka sai da namanta, ko ku fatauci kake so ka yi da ita? To me bambanci? Sai ce idan mahauci ne za ka yanka ka sayar da namanta, ta ci kuɗinta, amma idan fatauci za ka yi, ta taɓa taka tsitsigen itace, mun tona mun cire, tana ɗinki, ba ta yin fatauci ba, a rage mata farashi. Sai ce gaskiyar magana, na saye ta ne don fatauci, amma saboda adalcin da ka yi na bar ma kuɗin. Kaga tsakanin abokan cinikayya lalle a samu adala, a samu adalci. Akwai adalci tsakanin zamantakewa ta ma'aurata, wanda lallai mai gida yi wa matarsa adalci, wato mace ta wa mai gidanta adalci. Ta san in yana da shi yakan yi kaza, in ba ya da shi yakan takaita. Kar a manta da abin da aka yi jiya halin wadata, dan an samu halin babu yau. Kuma kar ka manta da yanda take maka hidima cikin gida da 'ya'ya, wataƙila har da iyayenka. To wannan zai sa ka hangi wancan janibin ka kyautata mata, ita ma ta hangi wannan janibin ta kyautata maka. Akwai adalci tsakanin abokan mu'amala. Atishawa ce mutum yayi, ga yanda za a yi. Da haka yan uwa, in an ce adalci, samfur ɗin rayuwar ma'aikin Allah yana da yawa. A conclusion sai mu ce musibar duniya a yau shine rashin adalci. Lallai abin da yake faruwa tsakanin Falastin da azzalumar duniya Isra'ila, amma wata shakiyar duniya ta ɗaure mata gindi. To shine musibar duniya, duk yanda aka samu kai, rashin adalci ne ya jawo tsakanin wannan. Sai mu duba mu gani adalci tsakanin wanda suke mana jagoranci na siyasa. Ma'anan jagoranci na siyasa.
Shin muna samun adalci tsakaninsu, ko ku suna azurta kansu kaɗai, ragowar mutane ko oho? Akwai adalci tsakanin 'yan kasuwa? Sai mun duba mun gani. Akwai adala tsakanin ma'aurata? Sai a duba a gani. Akwai adala tsakanin 'ya'yaye daga ɓangaren iyayensu maza da mata? Sai mu duba mu gani. Akwai adala tsakanin wanda yake kula da kayan mutane da wanda ake kula da kayansa? Akwai adala tsakanin makwabta? Bakin Allah ya gaya mana, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Sahabbai suka ce, waye wannan? Yace wanda ya kwana a koshi. Tsakanin malamai da ɗalibai ana samun adalci? Tsakanin kullun so wanda yake ƙara ya turmushe wanda ya kai ƙara, shi kuma wanda aka kai shi ƙara sai alaman ankara. Don haka ashe idan mun kalli wannan su ne ƙalubalen, sai mu duba mu ga ya rayuwar mu take a yau, ya zamanto mu auna da ma'aikin Allah ya bar mu a kai ko kwa ba mu daga ciki. Idan haka ne, yaya za mu yi mu ɗora wa kanmu wannan kyakkyawar rayuwa don mu huta, na kusa da mu ya huta? Sai shafi na 8, wataƙila zai ga ɗan inda na kalato waɗannan jawabai da ɗan abin da na ainihin fitar. Kuma dama sanan aiko takardar, na roƙi alfarma ɗaya: duk wanda takardar ta ji hannunsa, da Allah ya sai jan biro ko ya zo in bashi jan biro. In an samu kusakurai na karɓa, in an samu gyara na amsa, idan an samu wata shawara ba wannan ba, ita kuma zan duba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.